Barka da, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da yamma.
Barka da yamma.
An yini lafiya?
Lafiya lau.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Masha Allah, an sallata lafiya?
Lafiya lau.
To, masha Allah, ya haƙurin mu kuma na wannan ibtila'i da ya faru?
To, muna nan muna ta haƙuri, muna kuma gaya ba mutane haƙuri. Insha Allah, da dama kullu nafsin za'iqatul maut. Wannan mutum akwai lokacin da zai rasu kuma akwai inda zai rasu.
Haka.
Saboda wannan abin da muka yarda da shi shine muka ta ba mutane haƙuri.
Haka. To, Allah ya ji kansu.
Amin.
Allah ya karɓi shahadar su.
Amin, amin.
Bayin Allah, an ce dukkan su da azumin su.
Da kowa da azumi.
Ga kuma ranar Juma'a.
Kowa da azumi ranar Ranar Alhamis.
Alhamis ko Juma'a? Allahu akbar. Allahu akbar. To, Allah ya ji kansu.
Amin.
Allah ya ji kansu.
Amin.
Masha Allah.
Amin.
Ranka ya daɗe, abubuwan nan da suka wakana, mutane suna ta samun labarai can da can, can da can, can da can. Shine mu muka yi tattaki tun daga jihar Katsina muka zo nan jihar Edo domin mu zo mu zanta da ku, mu ji a taƙaice yaya wannan al'amari ya faru da kuma irin matakin da gwamnati take ɗauka. Don haka, assalamu alaikum, muna so mu ji sunan ranka ya daɗe sai a fara magana.
Sunana Alhaji Badamasi Sale, shugaban 'yan Arewa mazauna jihar Edo.
Haka.
Kuma ni ɗan Kano ne.
Haka.
Wato abin da ya faru, akwai mutanen mu su 27 suka taso daga Port Harcourt. Suka taso daga Port Harcourt suka zo tun Mafarauta.
An ce mafarauta.
Wannan mu ne tabbas saboda mun je har gurin. Suka taso daga Port Harcourt, wato ainihin za su fice su je sallah, suka zo cikin garin Uromi, kuma suna cikin motar Dangote.
Haka.
Wannan mota sai suna zuwa sai suka samu 'yan vigilante, to ƙato da gora. Suka same su suka ce su sauko. Suna nan suka hau sama, suna sun fita da jakankunan su, suka ta yanka da wuka, kuma suka zo suka sauko da su, suka kama dukansu saboda sun ga bindiga da ake kira mata Dane gun. Kuma wannan Dane gun kuma ta toka ce ma, ba ma ta cartridge ba.
Haka.
So wannan ya ba mu mamaki, wanda babu wanda zai ce bai san mafarauta ba.
Haka.
Suka yi abin da suka yi, 'yan iskan garin suka samu suka kama su da duka har daga ƙarshe suka sa musu wuta.
Subhanallah.
A cikin sa musu wuta da ke, you know, akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki. Mutanen kirkin su kuma sun yi ƙoƙari sun ga cewar wato sun ƙoƙari sun ceci kamar mutum 11.
Haka.
To wannan ya ba mu farin ciki da mun tabbata akwai mutanen kirki, akwai kuma mutanen banza.
Haka.
Mutanen banza sun yi abin da suka yi. A nan da nan kuma shi mai girma gwamna da ya ji, you know, matakin da ya ɗauka ya sa hukuma suka ɗauka, kwamishinan 'yan sanda na jihar da director SS da brigade commander, nan take suka ɗauki matakin da suka ɗauka. Don ni a gabana aka tuttura jami'an tsaro zuwa wannan wurin kafin gari ya waye.
Haka.
Shi kuma da gari ya waye ranar Juma'a, sai mu muka taso da mu da SSG nashi da chief of staff nashi da convoys. Muka tashi kuma a haɗe da tawaga. Muka tashi muka je Uromi. Kafin mu je Uromi, shi ya bar Abuja da ƙarfe 4 na safe.
Haka.
Kuma kafin mu je Uromi mun je muna ina jiran a Uromi.
Shi gwamna.
Wannan ya ba mu sha'awa, ya kuma ba mu shi gwamna ne da za a yi misali da shi. Muka zo muka haɗu da jama'an mu sun taru cikin baƙin ciki a ƙofar gidan sarkin.
Haka.
Shi Enogie. To da muka zo sai muka ta ba su haƙuri, muka ce tun gwamna ya zo bari mu ga menene ne.
Wato su Hausawan mu nan zaune.
Eh, Hausawan Ke nan zaune.
Su suka je suka taru gidan sarkin.
Sarki. Sai sun fi 1000. Suka taru suka ce ba su yarda ba, ba su yarda ba. To Allah ya sa ka san akwai tarbiyya ta yarda da shugabanci.
Haka.
Na mutanen Arewa na muna da wannan tarbiyyar. Allah ya sa sai na zo kafin gwamna ya magana na ce bari in fara musu magana.
Haka.
Na musu magana, da yake Allah ya sa sun sani, na musu magana suka amince. Sai kuma na ba gwamna shi microphone. To shi da ke na ɗan kama Hausa kaɗan kaɗan.
Haka.
Da ke ya zauna Kano, ya zauna a Jos. To a cikin haka, cikin Ikon Allah, mun samu ƙwarai, mun samu fahimtar juna.
Masha Allah.
Aka shiga cikin fada ta Enogie, aka yi maganganun da ya dace a yi yadda za a binne su bisa ga shari'ar Musulunci. Kuma Allah ya sa ma ba su da makabarta. To shi gwamnan nan take ya ba da doka wa Enogie, saboda shi ne sarkin garin, fili nasa ne. Nan take ya ba da doka, ya ce nan take a samu guri da za a binne su.
Allah.
Kuma da ba da wata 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 ba, gashi gari wala wannan Enogie ya ba da fili wa mutanen mu kusa da kasuwarsu, suka samu aka binne waɗannan mutane, aka yi musu jana'iza ta addinin Musulunci. Wani ya ba mu sha'awa. Sannan effort ɗin su mutanen garin ko kuma hoɓɓasan da suka yi na mutanen na kirki, da gaskiyar magana ceton wannan sauran mutane 11, wannan ya ba mu jin daɗi, ya kuma nuna ba duka kowa ne na banza ba.
Allah.
Daga nan sai shi ya samu shawara, shi gwamnan jihar ta Edo ya samu shawara daga mukarrabansa, sai ya ce to gaskiya za a tafi Kano. Ba a yi wata wata ba, ya kira gwamnan Kano. A lokacin mai girma gwamnan Kano, shi Abba Kabir Yusuf, su suna ƙoƙarin su taso, mu kuma gwamna ya ce ai mu ga mu nan ma mun taso. To aka samu aka yi wannan, za a ɗauke wannan fahimtar conversation a wannan waya, aka samu nasara. Sai kuma aka taso, mu muka tashi yin shata jirgi, muka tashi muka je fadar Kano, muka sauka a fadar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano ya karɓe mu da gaske, kuma ya yi shiri. Wallahi duka wata ƙabila da ka sani babu wacce babu, kuma ya zo da sarakunan su.
A Kano ɗin?
A Kano ɗin. Wanda ya ba mu mamaki irin mukaman da iba wa nan ɗan kudu, mukami da
Wato shi gwamna Abba Gida Gida, shi muka fi sani saboda Mu da yara duka waƙa muke na.
Hadda. Abba Gida Gida.
Wato shi ya ba wasu Mukamai, ba ma 'yan nashi ba, har ma 'yan waje.
Mukamai. Ai ƙwarai da gaske, yan kuɗin ya ba su mukamai fiye da yadda ba ka zato. Wanda ya ba mu sha'awa, shi ma gwamnan ina ganin ya koyo wani abu wanda dole ne da alama ya koyo wani abu a Kano. Wannan zuwa ziyarar gaskiya ya koyo wani abu insha Allah. Kuma muka tashi daga nan Kano, muka tashi a convoys ko kuma abinan rundunar tafiya ta shi gwamnan jihar Kano da mu gaba ɗaya muka tashi. Muka je ƙauyen can gaba da wannan dutsen da ke Rano. Muka je nan gurin, muka yi muka samu mai martaba Sarkin Rano. Duk an taro mutanen daga wurare daban-daban, an taro su ga sunan da iyayensu da 'ya'yansu. Muka aka yi hikima, aka yi musu jawabi. Bayan gwamnan Kano ya yi jawabi, ya sa sarki, shi ma gwamnan Edo ya hau sama, ya hau drum din tare da shi, ya faɗi muhimmancinsa, ya kuma faɗi darajarsa, ya kuma faɗi cancantar abin da ya yi. Girma Abba Gida Gida. Sannan daga nan shi sarki mai martaba ya hau ya ce to babu abin da ya musu daɗi ma musamman irin ba a kira su Kano kawai a zo a nuna musu mulki ba. Wato an kira su cewa kawai a ƙauyen wanda sun da suke basu taɓa motocin da suka je wannan ƙauyen ba.
Allah sarki.
Wannan ya sa mutanen sun wato sun fahimci tafiya. Kuma ga dukkan alama al'amura ina nan ina tafiya. To ka san shi shaidan, duk abin da shaidan zai yi, shi dai kawai shi dama ko da meeting kuke kuka haɗu ko uku, shine na huɗu. To idan aka kawo maslaha za a yarda da ita, sai ya zagayo ya zuga ka, sai ce kaka yarda. Yaya da darajar ka da komai yanzu kamar To wani abin da ya faru kenan.
Ce kaza, ce kaza.
Kuma muna ba wa samarin arewa haƙuri da kuma ƙungiyar gwamnoni 19. Domin ji abin da suka faɗa, sun kuma nuna suna da kishin mu da muke nan kudu. Wala mun gode, mun musu godiya ƙwarai da gaske. Kuma Allah Ubangiji ya saka musu da alheri, su gama gwamnatin su lafiya.
Amin.
Kuma wannan da suka ba mu kunne aka saurara, wato ba ƙaramin daɗi muka ji ba. Har shi Omonoba Nedo kuma Kwalo-Kwalo, shi Oba na jihar Edo, ya yi condemn ɗin abin da ya faru, bai ji daɗi ba, bai ji daɗi ba, bai ji daɗi ba. To wannan ya nuna mana cewa ana tafa tare. Ya nuna mana ina nan zai ina magana da sarakunan mu na gargajiya masu muhimmanci, including har Sultan duka, shi ma ya nuna mana zai iya magana da su. To wannan abin ya ba mu sha'awa.
Haka, wato daga cikin maganganun nan namu akwai maganan da ta ɗan burge ni, sai na ji wani abu kuma na nishaɗi ya ɗan abin nan, daidai muna tattaunawa akan abin alhini, cewa a sanadiyar waɗannan bayan Allah aka ba da umarni a buɗe makabarta a jihar Edo.
Wanda ake
A gurin garin. Garin ainihin.
Garin ainihin Inda abin ya faru.
Uromi ɗin. Kwarai da gaske.
Aka buɗe makabarta ta musulmai nan aka masu jana'iza, kuma ranar Juma'a.
Wallahi nan aka ba da fili.
Kuma watakila filin da aka bada ba nasu bane ba kadai, ila filin ya ma ɗan fi inda aka binne su ɗin ko?
Ai filin da shi gwamna ya ce a bayar, dama ya ce mana lokacin da yake kamfen akwai ajanda kamar wani. So yanzu zai cika musu alkawari a je a binne su a wannan gurin, kuma za a faɗaɗa gurin ya zama makabartar su ta musulmi.
Allah.
Wannan abin ya yi ya ba mu daɗi ƙwarai da gaske.
Haka. To kamar misali ita gwamnatin jihar Edo da ainihin jami'an tsaro da kuma ainihin gwamnatin tarayya gaba ɗaya, wani irin ƙoƙari suke yi na ganin an kwatan ma iyalan wa'annan bayan Allah haƙƙin su tun daga diya da kuma ainihin ramuwa akan wannan kisan gilla da aka yi?
Wato gwamnan jihar Kano mai girma Abba Gida Gida, wato ya yi bayani cewar su za su yarda ba sai an biya wa wannan iyalan wannan mutane diya. Sannan kuma mai girma gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya kuma ce dole ne, dole ne, ba ma wai da wani rarrashi ba, dole a wayannan mutane a kamo su kuma a zo a yi shari'a su, a bayyana kamar yadda suka kashe mutane aka gani, duniya ta gani, su ma a ce ga mutanen nan musu hukunci, duniya ta ga hukuncin da aka musu da zai kwantar da hankalin al'umma arewa.
Ga abin da aka
Muna jawo hankalin 'yan arewa, hukunci da kuma yin hukunci, kuma za a yi hukunci, ɗaukar lokaci yake. Amma alhamdulillah ko akwai ƙungiyoyi na human right na ƙasa gaba ɗaya, shugaban su ya yi magana, na ji magana da ya yi. Shi kansa mai girma shi shugaban ƙasa Tinubu, Bola Tinubu, na ji magana da ya yi duka, ya ba da directive, order and directive da director SSS and DG, director na ƙasa, da kuma Inspector General of Police, dai ya ba su directive su tabbatar sun flush out wannan su kuma sun kamo waɗannan wanda suka yi. Kuma hakikanin gaskiya muna gani, mu da muke nan muna ganin abin da ke faruwa. Haka nan an samu kamar mutum 14, kuma bayan haka ana an ƙara kama wasu, ba san adadin su ba, amma tabbas ainihin ɓangaren da aka ba su wannan bincike shi kowa iya bincike. Kuma suna Suna yi a Abuja.
A Abuja. Tunda an ce abin ya tashi daga nan ya
Ya tashi daga nan a Abuja ƙwarai da gaske.
Yanzu su waɗanda suka yi aikin suna Abuja kenan?
Suna Abuja, kuma suna nan, wa'yansu daga cikinsu suna nan a jihar Edo.
Haka. To mun samu labarin cewa akwai wasu waɗanda suka ɗan samu raunuka, shin suna nan garin ne Edo ko an kai su wani waje?
A'a, su wannan da suka samu raunuka da ke tafiyar ta tashi a koma can arewa, an samu an koma da su arewa.
To suna arewa.
Duka suna arewa. Haka. Idan a samu labari sai wannan wajen fadar Sarkin Rano. Saboda nan ne da alhakin abu.
Abin su shi.
Saka masa da alheri.
Amin, amin.
Ya yi jawabi ƙwarai da gaske mai martaba.
Masha Allah, masha Allah.
Wannan shi ne.
Alhamdulillah. To ranka ya dangane da ainihin mutanenmu dai da suke maganganu kaza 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 kaza, shin kuna ga ku za ku iya jajircewa na ganin cewa lallai lallai wakilcin nan da kuke yi an yi shi a bisa an tabbatar da cewa diya da ainihin hukuncin da ya kamata a ɗauka? Shin za ku yi wannan abin nan jajircewa ku ga an yi wannan al'amari, ko ku akwai wani abu da kuke gani kawo muku cikas?
Ai abin sha'awa, wato ɗaukan matakin diya ba daga ma jiha ba, ba daga nan jihar Edo ba ne. Matakin diya ya taso ne daga ainihin jihar nan, gwamnatin jihar Kano, wanda suka haɗu da shi gwamna na jihar Edo, za su tattauna, ya ce to zan biya diya kaza. Wannan gwamna mai girma gwamnan jihar Kano ya ce a'a, bai yi ba. To wa'annan muna da tabbas za su samu maslaha a cikin tafiyar a ga an kwato wa mutane su haƙi. Wannan tabbas haka ne.
Masha Allah. Masha Allah. To yana ɗaya daga cikin da shi mai girma gwamnan jihar Kano yake cewa ya sun haɗa kwamiti masu ƙarfi wanda za su zo su haɗu da kunan gaba ɗaya don ganin an tabbatar da duk abin da aka yi magana, ba wai ya zama an faɗa ba ne ba, an aikace, an yi shi a aikace.
Ai kwamiti ɗin su abin an riga an setting su. Manta wanda muka gani shine za su zo. Za su zo gobe, mu kuma muka ce ai ga mu nan gobe. To kaga kenan ashe akwai kwamitin dama a ƙasa.
A ƙasa.
To wannan kwamitin in sun zo za mu collaborate da mu da su a aiki, muna sanar da su gwamnonin jiha, kuma suna yin magana a tsakaninsu. Wannan za a samu wannan in Allah da Mu jajirce mu ga haka ta faru.
To alhamdulillah. To wani irin kalami kake da shi a ƙarshe ga ainihin na farko dai al'umma Arewa da dangin wa'annan bayan Allah da wani abu ya faru da su, da su kuma wa'annan gwamnoni tun daga nan Edo da shi kuma a da can Kano, duk da dai ka ce ya babba da mukamai na ƙabilu daban-daban a faɗin ƙasar nan, har da Inyamurai, Yarbawa, duka kun ce kun gani sun je.
A mun gani.
Shin akwai Katsinawa namu kan?
Eh, babu kabila da bata zo ba.
A wajejen?
A wajen, don ka san yara biyu 'yan Katsina.
To.
Yara biyu 'yan Katsina.
Akwai 'yan Katsina cikin lamarin kenan?
Akwai 'yan Katsina su biyu wanda su sun An samu cikin su.
Wani gari suke a Katsina? Su ba a kashe su ba kenan?
A suna cikin raye.
Suna cikin raye.
Suna cikin raye, don yanzu haka yanzu wannan sun haɗu da iyalansu.
Alhamdulillah.
Can Katsina.
Alhamdulillah.
Akwai ɗaya daga Rimi. Ɗaya daga Rimi, to ɗaya ne ba zan iya tuna, na manta daga inda yake, amma ɗaya daga Rimi yake. Shi ƙwarai da gaske.
To akan dai magana ta ɗauko tambaya ta ɗin, me zaka ce ma al'umma dangi wa'annan mutane da kuma su wa'annan gwamnoni guda biyu da jami'an tsaro?
Su jami'an tsaro muna so su jajirce kamar yadda suka fara su daga tsaki, su yi a tsakiya, su yi a ƙarshe, kada su, domin duniya ta sa su ido daga cewa ko za su yi wani abu a kaikaice. To wannan duniya ba za ta yarda ba. Duk jami'in tsaron da ya yi wasa da wannan matsala ina wasa da aikinsa. Da kuma mu ba muna fata don namu ya faru a zama sanadin wai mutum ya rasa aikinsa. Muna jawo hankalinsu su mai da hankali akan abin da aka sa su, superior nasu ne suka sa su. Sannan family na wannan mutane da suka rasa rayukansu da kuma wanda suka yi wani, muna musu gaisuwa ta addinin Musulunci. Allah Ubangiji ya musu sakamako da gidan aljanna, domin ga dukkan alama sun mutu a cikin azumi kuma an musu azaba da wuta. To akwai tanadi da Allah ya yi wa irin waɗannan mutanen wanda mutum ne ya kashe ka. To muna so su iyayen su fahimci haka. Kuma mun fahimci sun fahimci haka dangane da shi mai girma mai martaba Sarki Rano da yanda yi, wallahi mun fahimci sun fahimci haka. Allah kuma ya ƙarfafa musu gwiwa ta haƙuri abin da ya faru, insha Allah.
Masha Allah. To sai su kuma gwamnoni?
To su kuma gwamnoni kada su yi aiki da an kasan mutane sai su ce abu ɗan siyasa ba ne, in ya riga ya magana a nan ta fice. Kada su yarda su yi amfani da wannan dama. Wannan abu ne da aka ceci ran mutane a ƙasa. Kada su yarda kuma abin ya zo ya dawo. Don mutane su ko ne wanda suka ce ba su yarda ba suna nan suna jira su ga next flight, menene zai faru gaba. To kar su ba wa kansu kunya, don ba 'yan Najeriya za ta ba kunya ba. Najeriya da wannan ciwon mutuwa ba za su ji kunya ba, sai dai kai da kai alƙawarin za ka yi kaza, in kai ba kai ba za ka ji kunya. Muna ja hankalin gwamnonin su tsaya tsakaninsu da Allah, Allah zai biya su.
Masha Allah. To zan ce tambaya ta ta ƙarshe. Ganin cewa wa'annan abin nan da ya faru ga mutanen nan, an ga kamar wa'anda suka yi masu wannan mugun ta'adi Kiristoci ne, kuma wa'anda aka yi mana al'amari Musulmai ne. Shin mun an samu wani labarin cewa ainihin sakataren gwamnatin jihar Edo Musulmi ne? Yaya wannan magana take?
Shi gwamnatin, sakataren gwamnatin jihar Edo, shi Alhaji Musa, Malam Musa, musulmi ne sama da ƙasa, gaba da baya.
Wato yan zan fahimce ku, a cikin ƙabilun 'yan Edo akwai ma Musulman?
Ai shi da
Ba wai mu kaɗai bane ba Hausawa musulmai.
Shi da gwamnan daga Uromi suke, tsakanin garin su gurin su da abin da ya faru da nisa. Sannan kuma shi kuma chief of staff na gwamnatin jihar Edo shi ma musulmi ne, Malam Gani Audu. Saboda haka an yi abubuwan da ba a taɓa yi ba. Su wannan effort da suka tashi suka yi, akwai hoɓɓasa na wannan musulmi. Sannan ka manta Uromin nan akwai musulmi fiye da yadda ba ka tsammani. Ainihin 'yan ƙasar za ka ga wa musulmi, ƙane Kirista. So idan aka ce abin ba shi da alaƙa da cewa Kiristoci ne suka yi, mutanen garin ne suka yi. Akwai musulmi a cikinsu marasa imani, akwai kuma Kiristoci marasa imani. So kada abin ya ɗauki dame shi ko kuma Wani abu na daban.
Zuwa wani abu can daban.
Ba haka ba ne.
Alhamdulillah.
Abin da muka sani kenan, abin kuma da muka gani. Kuma haka manta wani abu da yake na farin ciki, shi wannan Enogie ɗin, wato sarki hakim na Uromi, wannan Ali da ka na cewa Ali Haruna, shi ya gaji sarautar gargajiya a nan garin, kuma wannan fada ita ta ba su wannan sarautar. Yanzu aka zo za a yi zama na chiefs a fada, sai kaga ana zama a gurin.
Wannan abun akwai sha'awa. Kawai wani abu ne daga Allah wanda ba daga ba Uromi ya kamata.
Abin nan ba, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kwarai da gaske.
To, alhamdulillah, mun gode ƙwarai.
Mun gode.
Allah saka Masha Allah.
Mun gode ƙwarai da gaske.